To madalla, yanzu lokaci da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya. To da farko ga muhimman kanun su. Ƙungiyar ECOWAS ta ce za ta tura wani kwamiti na musamman zuwa jamhuriyar Nijar. Iran ta ce tana ci gaba da gudanar da ayyukanta na nukiliya ba tare da tsayawa ba. China ta gargaɗi Amurka da Taiwan akan take-taken su a yankin ruwan tekun China. Tons kuma ga labaran da ke dake. Majalisar ƙungiyar ECOWAS ta yammacin nahiyar Afirka tana nazarin tura wani kwamiti na musamman zuwa jamhuriyar Nijar don ganawa da shugabannin gwamnatin sojan ƙasar waɗanda suka yi juyin mulki a watan da ya gabata. Wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da waɗanda suka yi juyin mulki a ƙasar. Wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin sojan jamhuriyar Nijar ɗin da ke ci gaba da bijirewa matsin lamba game da mai da mulki ga hannun farar hula, kamar yadda kakakin majalisar ya bayyana a ranar jiya Asabar. Ƙungiyar ta ECOWAS dai ta amince da aiwatar da shirin kota kwana don maido da tsohon shugaban ƙasar da aka hamɓarar, Bazoum Muhammad, kan kujerar mulki, inda babban jami'in diplomasiyar ƙungiyar Tarayyar Turai ya nuna damuwarsa game da yanayin da ake ciki dangane da tsare Bazoum Muhammad tun daga ranar 26 ga watan Yuli da sojojin suka yi juyin mulki. An shirya taron shugabannin hafsoshin soji na ƙungiyar ta ECOWAS ne a ranar Asabar a birnin Accra na ƙasar Ghana. Sai dai daga bisani ƙungiyar ta fitar da sanar cewa an ɗage zaman taron. To a ƙasar Iran kuwa, wata majiya mai tushe ta tabbatar a cikin wata sanarwa wadda aka aike wa hukumar yaɗa labarai ta Fars cewa Iran tana ci gaba da gudanar da ayyukanta na nukiliya a dukkanin fagage da kuma bisa tsare-tsare na hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya ba tare da kaucewa ka'ida ba, kamar da kuma shirin bai taɓa tsayawa ba. Kamfanin dillancin labaran na Fars ya ba da rahoton cewa a wani labari wanda hukumar ta fitar a shafinta na yanar gizo, ya bayyana cewa bayan da wasu kafafen yaɗa labarai suka buga wasu labarai da ke cewa ƙasar Iran ɗin ta dakatar da shirin nata, hukumar kula da makamashin nukiliya ta ƙasar Iran ta ce ƙasar ba ta taɓa tsaye da shirin ta na nukiliya ba. Dukkanin yarjejeniyar da aka cimmawa a lokutan baya, babu ko ɗaya daga ciki wanda ya lissafta wa Iran ɗin dakatar da shirin nata. Bilhassali ma Iran ɗin ta ƙara faɗaɗa shirin nata a wasu sassa, sakamakon yadda hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya da kuma sauran ɓangarori na yarjejeniyar nukiliya ba su aiwatar da abin da aka cimmawa tare da su a yarjejeniyar shekara ta 2015 ba. Sanarwar ta kara da cewa hukumar makamashin nukiliyan ta Iran tana gudanar da aikin nata daidai da umarnin majalisar dokokin ƙasar, wanda ya kai ga tace kashi 60 cikin 100 na sinadarin uranium maimakon kashi 20 cikin 100 bisa ga abin da yarjejeniyar da aka kulla a lokutan baya ta cimmawa. To jama'a masu harika da sha'afa, labaran suna zo muku ne daga Hausa Radio Tehran. Ƙasar China ta lashe takobin ɗaukar tsauraran matakai a kan gwamnatin Taiwan, wanda kuma wannan ya biyo bayan ziyarar da mataimakin shugaban ƙasar ta Taiwan ya kai ƙasar Amurka ne a ƙarshen mako, inda China ta bayyana cewa tana sanya ido da kuma bin kadin abin da yake gudana. William Lai, mataimakin shugaban ƙasar ta Taiwan, wanda yake akan gaba a zaɓen shugaban ƙasar wanda za a gudanar a shekara mai zuwa, ya yada zango ne a ƙasar Amurka yadda yake kan hanyar sa ta shiga Paraguay domin halartar bikin rantsar da zababben shugaban ƙasar Santiago Pena. Ƙasar China dai tana ci gaba da ɗaukar tsibirin na Taiwan a matsayin wani ɓangare na ƙasar ta, domin ko babu wata yarjejeniya a hukumance ta ɓallewar tsibirin daga ƙasar China. Gabanin tafiyarsa dai, China ta rubanya sintirin da sojinta suke yi a cikin ruwan. A sararin samaniya ma, ƙasar China ta yawaita jiragenta na yaƙi da suke shawagi domin sanya ido a kan mashigar Taiwan da kuma ruwan tekun China. A ranar Larabar ta gabata ce ma'aikatar tsaron ƙasar sanar cewa an gano jiragen yaƙi kimanin 36. A ranar Larabar ta gabata, ma'aikatar tsaron ƙasar Taiwan Ta sanar da cewa an ga wasu jiragen yaƙi su kimanin 33 da kuma jiragen ruwa guda shida a cikin yankin ruwan tsibirin na Taiwan, wanda hakan ke nuna cewa China tana ƙara rubanya samuwar sojojinta a yankin. Ta ɓangaren wasanni kuwa, kyaftin ɗin tawagar ƙwallon ƙafa ta Ingila Harry Kane ya koma Bayern Munich domin ci gaba da buga wasa bayan ƙwallauta yarjejeniya ta shekaru 4 da ƙungiyar ta ƙasar Jamus. Harry Kane, wanda ya raba gari da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da ke Ingila, ya rataba hannu akan yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich har zuwa shekara ta 2027, kamar yadda ƙungiyar ta Bayern Munich ta sanar a ranar jiya Asabar. Tottenham dai ta sayar da tauraron mai shekaru 30 da haihuwa akan euro miliyan 100, sannan kuma hakan yana kwatankwacin dala miliyan 110 kenan. Ya ce, "Na ji daɗi matuƙa da na zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a halin yanzu," kamar da Kane ɗin ya bayyana a cikin wata sanarwa da ya fitar. Zakaran na gasar Jamus sana cikin matsananciyar damuwa, inda suke ta neman ɗan wasan na gaba bayan sun sha gwagwarmayar cike gurbin Robert Lewandowski a kakar da ta gabata. To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.